Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tare Muhammad Roskuwa. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗa Muhammad Zoro a matsayin babban mataimaki na musamman kan harkokin jama'a na ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Borno ya ce jagorancin Shugaba Buhari da haɗin gwiwar jam'iyyar APC shine zai kawo nasarar jam'iyyar a shekarar 2023. Gwamnatin jihar Neja ta sanya lada ga duk mutanen da suka tsegunta mata bayanai a dangane da 'yan bindiga. 'Yan bindiga a Kaduna sun yi garkuwa da wani ɗan acaɓa sannan suka kashe shi bayan sun karɓi kuɗin fansa ₦30,000. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 10 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallami Zainab Kazim a matsayin mataimakiya ta musamman a fadar uwar gidan shugaban ƙasa, tare da maye gurbinta da Muhammad Zoro a matsayin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin jama'a da dabaru a ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. Hakan na faruwa ne yayin da shugaban ƙasa ya sake tura sunayen mataimaka ofishin uwar gidan shugaban ƙasar zuwa ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya sanya wa hannu a yau Asabar. Sanarwar tana nuni da cewar shugaban ya amince da korar wasu mataimaka a ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. Shugaba Buhari ya kuma amince da a gaggauta tura wasu guda uku daga cikin masu riƙe da muƙamin siyasa a ofishin zuwa ofishin sakataren gwamnatin tarayya domin tura su zuwa wasu ma'aikatu ko hukumomin gwamnati. Daga cikin waɗanda za a sauya wa wurin aiki akwai Dr. Muhammad Abdulrahman da kuma likita na musamman ga uwar gidan shugaban ƙasa Hadi Uba, sai Wole Aboderin wanda ya kasance mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan ƙungiyoyi masu zaman kansu. A yau Asabar aka gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a babban birnin tarayya Abuja. An gudanar da zaɓen ne a yau Asabar a ƙananan hukumomi shida waɗanda suka haɗa da Amak, Bwari, Gwagwalada, Abaji, Kwali da ƙaramar hukumar Kuje. Jami'ar Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta a Najeriya INEC reshen babban birnin tarayya Abuja, Zainab Aminu Abubakar ta ce ƙananan hukumomin na da mazaɓu 68 da rumfunan zaɓe 2,229. A yayin zaɓen da aka gudanar a yau, jami'an tsaro sun saka dokar taƙaita zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 3 na rana. Mutane sun kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a ƙananan hukumomi shida na Abuja. Hukumar ta sanar da cewa ta bayar da lokacin kaɗa ƙuri'a daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2:30 na rana, yayin da mutane suka ci gaba da zirga-zirgarsu daga ƙarfe 3 na rana. Gwamnatin jihar Neja ta sanya wani lada da za ta dinga bayarwa ga masu tsegunta mata bayanai akan 'yan bindiga da suka addabi jihar. Babbar sakatariyar yaɗa labaran gwamnan jihar Mary Noel Barji ce ta sanar da hakan a yau Asabar. Ta ce an ɗauki matakin hakan ne ganin yadda 'yan bindiga suka matsa da kai hare-hare a kwanakin nan. Ta ƙara da cewa gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ya samarwa da wani ɗaki na musamman ga jami'an tsaro domin aike da bayanan sirri akan 'yan bindiga. Sai dai bata bayyana kuɗin da za a dinga baiwa mutanen da suka tsegunta wa jami'an tsaro halin da 'yan bindigan ke ciki ba. Jihar Neja na daga cikin jihohi da 'yan bindiga suka matsa da kai hare-hare wanda har ta kai ana yin garkuwa da ɗalibai domin karɓar kuɗin fansa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin gane muku abubuwan da suke faruwa ko kuma kawo muku labarai na musamman abin da yake faruwa a ƙasa baki ɗaya. Za ku iya bibiyan mu a kan shafinmu na YouTube Mujallar Matashiya, ko Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko a Twitter @mmatashiya, ko kuma ku kira mu ko kuma aiko da saƙo a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kaɗai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da na jam'iyyar APC shine zai tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da ya karɓi baƙuncin ƙungiyar Progressive Consolidation Group da ke goyon bayan mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. A ziyarar da ƙungiyar Pro Osinbajo ta ziyarci Zulum domin neman goyon baya, gwamnan ya shaidawa ƙungiyar cewa za ta iya shafar jam'iyyar muddin 'yan ƙungiyar ba su bi umarnin Shugaba Buhari da APC ba a zaɓen. Zulum ya ce gabanin zaɓen shekarar 2023 abin da ya fi dacewa da masu ruwa da tsaki shine haɗin kan jam'iyyar domin samun nasararta. Sannan ya buƙaci ɗaukacin shugabannin da su yi ƙoƙarin ganin an samu haɗin kan jam'iyyar da kuma zaman lafiyar ƙasa. Zulum ya ce ya zama wajibi a bi tsarin shugabancin shugaban ƙasa a gabanin zaɓen shekarar 2023. Bugu da ƙari, ya bayar da tabbacin cewa jihar Borno tana maraba da goyon bayan dukkan shugabannin jam'iyyar APC masu kishin ƙasa domin ci gaban jam'iyyar. Wasu mutane da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kashe wani ɗan acaɓa bayan sun karɓi ₦30,000 a matsayin kuɗin fansa domin su sake shi. An yi garkuwa da mamacin ne a ranar 13 ga watan 1 shekarar 2022 a ƙaramar hukumar Kwai Jaba a jihar Kaduna. Abokan mamacin sun yi karo-karo na ganin sun haɗa kuɗin domin a baiwa waɗanda suka yi garkuwa da shi su sake shi. Wani jami'in 'yan banga na jihar Kaduna a garin wanda ya buƙaci a sakaye sunan shi ya bayyana cewa an gano gawar mamacin a wani daji da ke kan titin Kachia a ranar Alhamis. Ya ce an nemi kuɗin fansa 30,000 kuma abokansa ne suka biya, amma ba a sake shi ba saboda 'yan bindigan sun nemi ƙarin kuɗin da ba a biya ba. A wani labari kuma, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe wata mata a ƙasar Sarki Nasarawa da ke unguwar Namama a ƙaramar hukumar Fatika Giwa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na daren ranar Laraba, inda 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin shiga cikin al'ummar yankin, amma 'yan banga da wasu da ke gadi suka yi artabu da 'yan bindigar har lokacin da muke kammala wannan labarin. Rundunar 'yan sandan jihar ba ta ce komai ba a dangane da kashe mutanen ba. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun hallaka 'yan sanda huɗu a jihar Enugu. Hakan ya faru a yau Asabar a ƙaramar hukumar Enugu da ke kudu a jihar Enugu. Harin na zuwa ne awanni kaɗan da kashe 'yan sanda uku a wani shingen bincike a jihar. Rahotanni sun nuna cewar wasu daga cikin jami'an 'yan sandan sun samu rauni a harbin bindiga baya ga waɗanda aka kashe a yau.
Wasu mazauna ƙauyukan da ke maƙwabtaka da wajen da al'amarin ya faru sun shaida cewar maharan sun je ne a wata mota sannan suka buɗe wa jami'an wuta. Yayin da suka kai hari a ranar Alhamis bayan kashe jami'an 'yan sanda uku, akwai wata mata da direbanta da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar bai ce komai ba a dangane da lamarin, sai dai jaridar Nation ta tabbatar da cewa wani jami'in ɗan sanda ya tabbatar mata da faruwar lamarin. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku, a madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.